Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a labaran duniya, inda muke kawo muku labaran duniya daga ƙasashen ƙetare da nan gida Afirka, inda a yanzu haka za ku ji mu ɗauke da labaran rahoton jamhuriyar Nijar, inda shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar ya ƙara bunƙasa tattalin arzikin noma, inda a yanzu haka za ku ji mu ɗauke da cikakkun rahotannin yadda shugaban ƙasar Nijar ya ƙara bunƙasa tattalin arzikin ƙasa a yanzu haka. To mai sauraro, kada ka sha'afa, kada ka manta da jin wannan rahoto daga wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai. Muna roƙonka, idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da kai mana subscribe, kai mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. To ga rahotannin namu dalla-dalla a yanzu haka, sai ku saurara.
Ganin 'yan Nijar sun dukufa wajen ayyukan noman shinkafa, baya-bayan nan gwamnatin Nijar ɗin ta kaddamar da shirin inganta hanyoyin noman shinkafa a jihar Tillaberi da Yamai, wanda suke da danshi da albarkatun ruwa. Ana tsammanin wannan matakin zai sa a samu abinci, musamman ma noman shinkafa da za ta iya wadatar da al'ummar ƙasar. Daga wato yankin Yamai da Tillaberi, wakilinmu Salisu Bukari na ɗauke da ƙarin bayani.
Ba yau ba ne masu noman gandari dai na yankin Yamai da ma Tilaberi ke yin kira da kawo musu ɗauki wajen gyaran filaye na noman rani game da kayan aiki da suka dace, muddin dai ana son a ga aiki da cikawa. Sai dai a wannan karo gwamnatin ce da kanta ta tasar ma ayyukan ta hanyar gyara tun tsaffin gandari da aka yi tsawon shekaru ba tare da an ci amfanin su ba ta sabili da rashin gyaran su. Kuma a cewar Basiru Saga, ɗaya daga cikin jagororin babbar ƙungiyar ƙasa ta masu noman shinkafa ta Fikofri, ganin yadda kowa abincinsa ya koma ga shinkafa, dole ne fa sai an tashi tsaye a kowane yanki.